Sanda Isra'ila sun ƙaddamar da bincike kan harbin da jami'an ƙasar suka yi a lokacin arangama da 'yanci rani masu neman mafaka 'yan Eritrea. Lamarin da wato ya kai ga raunata kusan mutum 150. Galibinsu sun samu rauni na harbin bindiga kuma suna cikin mawuyacin hali. Kafofin yaɗa labaran Isra'ila sun ce karon farko kenan da aka yi amfani da harsashi wajen tarwatsa masu zanga-zanga a Isra'ila.
Local residents say the streets of central Tel Aviv.
Wakilar BBC ta ce mazauna yankin sun ce titunan tsakiyar Tel Aviv sun kasance kamar wani fagen yaƙi da jirgi mai saukar ungulu ke shawagi, 'yan sanda kuma sun harba hayaƙi mai sa ƙwalla da harba wato harsashi. Masu bincike kuma yanzu suna tattara hujjoji daga abin da ya faru domin tabbatar da ko jami'an ƙasar sun keta doka. A Isra'ila an harbe wani limamin masallaci a arewacin ƙasar da Larabawa suka fi yawa. Wasu 'yan bindiga ne da ba a tantance ba suka harbe Sheikh Sami Abdul Latif, limami na masallacin Quba, harbi na biyu kuma da aka samu ƙasa da sa'a 24 a yankin. A ranar Juma'a dai an kashe wasu matasa yayin da suke cikin mota. Larabawa tsiraru a Isra'ila sun daɗe suna fuskantar ƙalubale na talauci da ƙyama da tashin hankali da kuma yin watsi da lamuransu. Gwamnatin Isra'ila dai mai tsananin kishin Yahuda ta sha alwashin kawo ƙarshen tashin hankali, amma tun hawan gwamnatin lamarin sai ƙara ƙamari yake. Wata kotu a Ukraine ta bayar da umarnin a tsare attajirin ƙasar Ihor Kolomoisky na tsawon watanni 2 tare da tayin dala miliyan 13 na beli kafin sakinsa.
Ihor Kolomoisky has been under investigation for some time. Now he's
Wakilin BBC ya ce an daɗe ana binciken Ihor Kolomoisky kuma yanzu an tuhume shi a hukunci a wato da alaƙa da laifin zamba da karkatar da kuɗaɗe. Hukumomi dai na zargin Mr. Kolomoisky da fitar da kuɗi dala miliyan 14 zuwa ƙasashen waje cikin shekaru 7 ta hanyar amfani da bankunan da yake da ikonsu. Masu fafutukar yaƙi da rashawa na Ukraine sun nuna cewa shugaba Zelensky na ƙoƙarin ƙarfafa ikonsa ta hanyar amfani da hukumar da aka kafa domin yaƙi da cin hanci da rashawa. To kuna shan labaran duniya ne daga sashen Hausa na BBC. Dubban mutane ne a Nijar suka gudanar da zanga-zangar adawa da kasancewar sojojin Faransa a ƙasar. Masu zanga-zangar dai sun haɗa gangami a wani sansanin Faransa a Yamai a wani mataki na nuna goyon baya ga sojojin da suka yi juyin mulki. Sojojin sun zargi Faransa da yi wa ƙasar katsalandan kan yadda ƙasar ta fito ƙarara tana goyon bayan shugaba Bazoum da sojojin suka hamɓarar. 'Yan Nijar sun yi zanga-zangar riƙe da tuta da kuma saƙon da ke cewa sojojin Faransa su fice daga ƙasarsu. To ɗan ƙwallon da ya fara lashe kyautar gwarzon Afirka a 1970, ɗan wasan Mali Salif Keita ya rasu. Ya rasu yana da shekara 76. Keita ya yi suna ne a ƙungiyar Saint Etienne ta Faransa, inda ya lashe kofuna uku a jere na lig ɗin ƙasar. Kuma ya taimaka wa ƙasarsa zuwa wasan ƙarshe a gasar cin kofin Afirka 1972. Keita kuma ya taka leda a Faransa da Spain da Portugal. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To madalla, bari mu soma da wannan rahoto inda a Najeriya yau aka yi jana'izar wasu mutum bakwai da 'yan bindiga suka halaka yayin da suke sallar isha'i a masallaci a daren jiya a garin Sayasaya, wato na yankin ƙaramar hukumar Ikara ta jihar Kaduna. Lamarin dai ya haɗa da limamin masallacin da na'ibinsa. Ya zuwa yanzu dai ba a kai ga tantance waɗanda suka kai harin ba, amma rundunar reshen jihar, wato 'yan sandan Najeriya ta jihar, wadda ta tabbatar da aukuwar lamarin, ta ce an tura jami'an tsaro yankin dangane da haka. Wannan mutumin na garin, wato wanda ba ya so a faɗi sunansa ba, ya yi wa Abdulsalam Ahmad ƙarin bayani.
To yanzu har da ake ciki dai mun ji an yi jana'izar su kamar yadda shari'a ta musulunci ta tanada. Mun ji an yi jana'izar wannan mutane mutum bakwai, cikin shida ne 'yan garin, amma dai ɗaya ya zo wucewa ne abin faru da shi. An ji an yi jana'izar su, sai kuma muna nan muna kamar zaman kotu.
To ya wannan al'amari ya auku?
To wannan al'amari da ya gaskiya ya afku ne misalin ƙarfe 7:50 da dare da sallah, ana sallar isha. Muna cikin sallar isha mun yi raka uku, saboda haka mun tashi muna kawo muna kaso ɗaya, sai mutane uku sun shigo masallaci ta ɓangaren arewa, suna zuwa mutum biyu su shiga, ɗaya yana waje. Suna zuwa babu wani tambaya ko wani abu na kawai wuta su gudu.
Bindigogi a cikin masallaci su kashe mutum huɗu, su kashe mutum ɗaya a waje, mutum biyar kenan ko. Saboda haka sai wani mai mota shi ma kuma ya zo zai wuce, su mai magana ban da ya fahimci ya bai ne kawai da ƙarshe shi ma su guri mai wuta, shi ma su suka yi ta wurin. Sai aka shiga wani haske, shi ma su je gurin guje na ma su kashe mutum da sai ne na mutum bakwai.
To suwa kuke zargi da kawo wannan hari?
To wallahi mu ba za mu iya cewa muna zargin wani ba, sakamakon mutane ne sun zo sun rufe fuskar su, ƙarshe da suke da ina wani bafulatani da yake gaban ƙungiyar sa kai. Saboda haka sai ga ina masu gini. Saboda haka ba ma zargin wani kalin yare ko wata kabila ta daban.
To dama kuna da wani takon saƙa da wasu mutane ko kuma wata matsalar tsaro a garin naku?
Ba mu da wannan koda, ba mu da matsala na tsaro, ba mu kuma da matsalar mutane ko wata kabila ko wani yare, babu ko ta addini, babu koda. Kiristocin mu muke yankin mu muna zaune su lafiya. Haka makiyayan mu, haka wannan kowa muna zaune da lafiya.
To me kuke jin yasa aka kawo wannan hari?
Ka san idan abu ya faru irin wannan, za ka samun rarrabuwar hankula da yawa. Akwai wanda suke tunani akwai wani bafulatani, wani shugaban yan sa kai, shi wanda suke tambaya kenan cewa ina wani, sadaka ana tunanin kama hari.
Wani mutumin garin Saya-Saya kenan na yankin ƙaramar hukumar Ikara ta jihar Kaduna. To yayin da muka tuntuɓi mai magana da 'yan rundunar 'yan sandan Najeriya ta jihar, ASP Mansur Hassan, ya ce an halaka akalla mutum biyar, wasu mutum biyu kuma sun ji rauni sakamakon harin. Shi ma kuma ya nuna cewa ana zargin maharan sun biyo sawun wani shugaban 'yan banga ne wanda yana cikin mutanen da suka kashe a masallacin. Jami'an sandan ya ce tuni an tura ƙarin jami'an tsaro a yankin. Ta yanzu kuma ga Muhammad Annur Muhammad da filin amsoshin takardunku.
Haɗuwa wannan lokaci a filin na
Ake da ake magana ya ta samu asali masu gidan talabijin da su nemo masu yadda wato Champions League.
Saboda akwai a lokacin ana fama da matsaloli na rikicin 'yan kallo Kira hooliganism, Wato a filin wasanni haka.
Kwarai da gaske. Hooliganism. Kwarai da gaske.
Ana so a daidaita al'amura, sawa mutane shauƙin wasa.
Kwarai da gaske. Hakika, so ana so a mata gyaran fuska saboda a cika canza mata suna, aka canza mata take, aka kuma canza mata tambari. Shi wannan tambarin da ake amfani da shi yanzu na ƙwallon ƙafa da ake gani wanda akwai taurari a jikinsa, shi ma a lokacin aka yi. To ainihin mafarin inda wakan ta fara bullowa kenan.
A wace shekara kenan?
To wannan an fara wannan bayanin a 1991. Amma ainihin taken ba a rubuta sai 1992. Shine wani mawaƙin Birtaniya mai suna Tony Britten shine ya rubuta wannan taken a 1992.
Wato Ibrahim, ni ma daga ɗan abin da na gani na wannan take na gasar zakarun Turai shine shi wannan mawaƙi da ka ambaci sunansa Britain ya ɗauko wato ko kuma ya kwafo ne daga wata waƙa da aka san wani fitaccen mawaƙi wato George Frederick Handel ya yi, wanda ana kiran wannan taken Zadok the Priest. Wato take ne da ake lokacin da za a naɗa 'yan gidan sarautar Birtaniya.
Tattaunawa da aka yi da shi, wato shi Britain kenan, ya yi bayanin cewa hukumar ƙwallon ƙafa ta Turai ita ke da mallakan waƙan, amma duk lokacin da aka yi amfani da taken akwai kuɗaɗe da ake biyan sa.
Ake bashi, ana bashi wani kamasho.
Ana biyan shi kamasho, yawwa, ana biyan shi kamasho. Kuma ka san aka yi waƙa ana amfani da taken a filin wasa kafin a fara wasa, a talabijin ana amfani da shi, sannan kuma bayan wasan ma haka aka yi amfani.
To wani abu da bamu magana ba shine shi wannan take, na san dai ce ba Ingilishi ne kaɗai ba, kamar waɗanne yaruka ne?
Eh, ba Ingilishi bane kaɗai kamar yadda ka yi bayani.
Dan za ka ji wasu kalmomin kana fahimtar su, wasu kuma sai ka ji an ɓatar da kai ba ka jin
Kwarai da gaske, shi yasa zaka ga da wuya ka samu wanda zai iya rera maka take daga farko har ƙarshe, saboda yaruka guda uku ne aka yi amfani da su, wato da ainihin Ingilishi da kuma Jamusanci da Faransanci, su ne aka yi amfani da su aka yi wannan taken.
To na san dai wasu za su ce me yasa ba a sa harshen Sifaniyanci da Italiya da sauran yaruka ba?
Eh, to ka san akwai maganganu da dama akan wannan lamari. Eh, amma bayanin da aka fi tsayawa akai shi ne, ka san shi Turanci shine aka fi amfani da shi, wato Ingilishi, eh, ƙwarai da gaske shine aka fi amfani da shi a nahiyar Turai, kuma ana ɗaukar sa a matsayin harshe ne na kasuwanci da diplomasiya a duniya ma baki ɗaya. Yawwa, so sai kuma.